Sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan Rediyo Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. Wata babbar kotun shari'ar Musulunci a nan Kano ta tabbatar da halaccin wata jaririya da mahaifinta ke kore ta daga matsayin 'yarsa, tare da bashi wa'adin wata guda ya raɗa mata suna kana ya yi mata hakika kamar yadda ake wa kowane ɗa. Matar nan da ta ƙware wajen fafutukar taimakawa mutane su kashe kansu, ita ma ta mutu. Wannan fashi ake cewa ta faru ta ƙare. Wasu ɗaliban kwalejin kiwon lafiya a nan Kano sun koka kan shafe tsawon shekaru 3 suna karatu, daga ƙarshe kuma aka ce ba a sahale wa kwas ɗin da suka karanta ba. Za ku ji mu da hira da wani matashi mai buƙata ta musamman wanda ya ƙware kan ƙere-ƙere da ƙafarsa. Waɗannan da ma ƙarin wasu labarai na nan tafe idan kuka biyo mu ta cikin shirin Inda Ranka na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Samira Sa'ad Zakirai ke muku sallama tare da farin cikin sake kasancewa da ku a cikin shirin Inda Ranka, wanda masu salon magana kan ce ka sha kallo. Yau dai za mu yaye labulen shirin ne da wani labari mai sarƙaƙiya kan ɗaliban da ke karantar fannin kimiyyar ƙashi a kwalejin kiwon lafiya ta jihar Kano, wato School of Health Technology, inda ɗaliban suka koka bisa saɓata juyata da kuma fafalolo da suke zargin an yi musu kafin su shiga karatun. Domin kuwa waɗannan ɗalibai suna zargin an rufe musu kura da fatar akuya a lokacin da suke neman shiga kwalejin. A cewar su, tun da fari sun nemi wasu kwasa-kwasai da ake gabatarwa a makarantar, wanda a cewar hukumomi an amince da su. To amma sai da aka yi musu daɗin baki ta hanyar gabatar musu da wannan kwas mai suna Prosthetics and Orthotics, wato gyaran karaya da gyaran gaɓoɓin jiki, a matsayin wani sabon kwas da hukumar makarantar ta amince da shi. To amma a cewar su sai bayan sun kammala shekara 3 suna karantar wannan kwas sai sakamako ya gagari fitowa. Dalili kuwa shine bincikensu ya gano cewar wai kwas ɗin ba a sahale masa ba. Lamarin da ya sanya suka shiga jula-jula kamar yadda suka shaida a filin Inda Ranka. A yanzu haka dai waɗannan ɗalibai da tuni suka kammala karatunsu suka shiga neman aiki sun ce akwai matsala babba wadda suke fuskanta, domin duk inda suka je sai a ce ba a sahalewa kwas ɗin nasu ba. Uwa uba kuma ba su da takardar kammala wannan karatu.
Mu a halin yanzu mun gama makaranta kimanin kusan shekara 3 ko a ce muna ta kan ta 4. Mun je asibitutuwa da dama, mun je Dala, mun je Murtala, wasu daga cikin mu sun je ya da kunya akan wannan course din. So har yanzu dai abinda muna fuskantar wani ƙalubale ne akan accrediting na wannan course din. Har yanzu ba mu san meye matsayar mu ba, babu result, kuma muna zaune a gida duk da wasu cewa wasu daga cikin mu sun samu damammaki da dama, amma mu gaskiya har yanzu ba a bamu result ba. To shine muke kira ga gwamnati dan Allah ta shigo wannan lamari namu.
Ya kamata a duba a taimaka mana.
To dangane da wannan batu ne muka so jin ta bakin hukumar wannan makaranta ta School of Health Technology, amma hakan mu bai cimma ruwa ba, domin kuwa mun kirawo shugabar wannan makaranta mun kuma tura mata saƙo, amma har kawo lokacin da muke haɗa wannan rahoto bata ce komai ba. Sau da dama dai akan samu makarantu da gabatar da kwasa-kwasai sai abu yayi nisa ko ma an kammala karatu, sai a ce hukumomi ba su sahale a ɗauki aiki da wannan kwas ba. Akwai dai buƙatar sanya idanu ga mahukunta domin kawo ƙarshen wannan ire-iren matsaloli a manyan makarantu. To wannan kenan. Daga babbar kotun shari'ar Musulunci ta Ƙofar Kudu ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Ibrahim Sarkiyola, kotun ce ta tabbatar da halaccin wata jaririya da mahaifinta ke kore ta daga matsayin 'yarsa. Tunda fari dai matar mai suna Naja'atu Abdulkarim Jamo ta garzaya kotun inda take ƙarar tsohon mijinta wato Ibrahim Ɗan Asabe, take neman taimakon kotun ta tabbatar da 'yar da suka haifa a matsayin halattacciya da aka ɗau lokaci ana gudanar da wannan shari'a. Bayan kammala dukkanin bincike a zaman kotun na yau, mai shari'a Ibrahim Sarkiyola ya yi karatun baya tare da karanto ayoyin Alƙur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ijma'in malamai, waɗanda suka tabbatar da cewa wannan jaririya halastacciyar 'yarsa ce, duk da a baya ya nuna cewar ya je asibiti an yi gwaji, sakamako kuma ya ce ba 'yarsa ba ce. Amma ita mai ƙara ta ƙalubalanci gwajin domin kuwa ta ce gwajin ya nuna 'yar na da kaso 9 na ƙwayoyin halittar baban nata.
A don haka ta ce ba ta yi ƙasa a gwiwa ba, ta garzaya kotun. Bayan tabbatar da hukuncin ne kuma kotun ta umarci uban cewa nan da kwanaki 30 ya raɗa wa halastacciyar 'yar tasa suna, kana ya yi mata hakika kamar yadda ake wa kowane ɗa. A nan ne lauyansa Barista Musa Ibrahim ya yi godiya, ya kuma ce zai sanar da wanda suke karewa yadda ta kaya. Kuma bayan fitowa daga kotun ne wakilin Aminu Abdu Baka Noma ya yi ƙoƙarin zantawa da lauyan, amma ya ƙi cewa komai. Sai dai wakilin namu ya zanta da matar, ta kuma ce wannan abu ya daɗe yana ci mata tuwo a ƙwarya, a yau ne Allah ya wanke mata halin da ta shiga na damuwa.
Alhamdulillahi, ba abin da zan ce wa Allah sai dai in ce alhamdulillah ala kulli hali. Na yi nasara da saboda addini na ya wanke ni, kotu kuma ta wanke ni, kowa kuma ya san alƙalin nan daidai gwargwado yana kamanta adalci.
Kafin a wannan hukunci, wani irin hali ka tsinci kanki ka tsinci?
Wallahi na ji ba daɗi, amma ni na roƙi Allah Ubangiji ya bayyana gaskiya, ya kare min mutunci na, ya kare min mutuncin 'yata. Kuma alhamdulillahi Allah ya karɓi addu'ata.
To wannan kenan. Masu sauraro, shirin Inda Ranka kuke saurara daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. To barkanmu da dawowa. Daga Kwanar Dumawa kuwa a ƙaramar hukumar Ungwaggo, wasu manoma ne suke neman ɗaukin gwamnatin Kano da sauran mahukunta kan su kawo musu agaji wajen ƙwato musu hakkokinsu a wajen kamfanin da ke aikin layin dogo da zai shiga har Maraɗin Jamhuriyar Nijar, inda aka karɓe gonakinsu da nufin ba su diya, amma daga ƙarshe an biya wasu, amma su kuɗinsu fa yana neman maƙalewa, don haka suke neman agajin al'umma.
Tsawon shekara guda kenan an zo an biya kuɗaɗe na gonakinmu, mu har yanzu hakkinmu bai zo gare mu ba. Mun kuma bibiyi wannan mutane masu aiki, suka ce ba za su saurare mu ba, sai dai mu je wajen dagacinmu, dagacinmu kuma ya samu hakimi, hakimi kuma ya rubuta musu takarda ya tura musu, sannan za su duba ainihin ƙorafinmu don su zo su biya mu.
Masu ruwa da tsaki a gwamnati muka kawo ƙorafi a tsaya mana da mai girma gwamnan jihar Kano da mai martaba sarkin Bichi su taimaka don Allah a shige mana gaba.
Dan Allah dan Annabi, ina miƙa kuka na ga manya su shiga cikin al'amarin nan, su duba girman Allah, su karɓo mana haƙƙinmu.
Da fatan koken ya je ga mahukunta. A nan kuma wata kotun majistare ce ta yanke wa wasu matasa hukuncin ɗaurin wata bibbiyu kowannensu, ko biyan tarar naira 5,000 sakamakon samunsu da laifuka mabambanta. To domin jin wannan labari ga wakilinmu na kotu Aminu Abdu Baka Noma.
Waɗannan matasa dai, wato Hassan Suleiman da mutane 12, sun gurfana a gaban kotun majistir mai lamba 4 ƙarƙashin jagoranci mai shari'a Rakiya Lami, ɗauke da takardar tuhume-tuhume, wato haɗin baki domin aikata laifi da tada hayaniya da hana ma'aikata aiki. Lawar gwamnati mai gabatar da ƙara, Barista Hauwa Abdulsalam Musa, ta buƙaci kotu da a karanto musu tuhumar. Kotun kuma ta umarci jami'inta Aminu Kurawa da ya karanto musu. Bayan karantowar, dukkaninsu sun amsa, amma ɗaya daga ciki ya musanta. Kotu kuma ta aike da su zuwa gidan gyaran hali. Yau kuma aka dawo da su kotun ƙarshen jagoranci mai shari'a Rakiya Lami ta yi masa nasihohi tare da jan kunnensu da kuma yanke musu hukuncin ɗaurin wata biyu ko biyan tare naira 5,000 ga kowane mutum ɗaya. Shi kuma wanda ya musanta nan take shi ma amsa laifinsa, kuma aka yi masa hukunci irin nasu. An dai same su da laifuka daban-daban, wato samun su da miyagun ƙwayoyi da kuma tada hayaniya lokacin da jami'an tsaro suka zo aikin su.
To a gaida Baka Noma, yanzu kuma sai a gyara zama domin jin yadda wani matashi mai buƙata ta musamman ya ƙware a harkar ƙere-ƙere da ƙafarsa.
Hannu ɗaya ne nake amfani da shi, ɗaya kuma ya koyi larura. Abin da ya ja hankali tun ina ɗan ƙaramin yaro, gaskiya bana son roƙon mutane wani abu da sauransu. Kuma tun ana aike na haka ɗan sallame ni, na ga ƴan unguwarmu suna irin ƙere-ƙeren nan. Na sa zuciya ta tunda ni ba wanda ya ce zo a koya ma ba. Na sa basira ta, Allah ya ban baiwa hakan. Nake riƙewa da ƙafa, 'yan yatsu biyu na ƙafa. Na ɗau guduma da hannu in buga, in yanka ƙarfe duk ƙwarinsa da rashin ƙwarinsa. A haka nake ƙera abubuwa kala kala.
Kamar me da me kake ƙerawa?
Muna ƙera murhu, kurfoti wanda ake ce masa mangal, da botiki, da abin kwasar shara da makamantan ire-iren waɗannan.
To wane irin nasarori ka samu da wannan sana'a taka?
Gaskiya na samu nasara saboda ban zauna in zama cima zaune ko kuma in zama wanda bani da sana'a yi ba. Wannan shi kansa ci gaba ne da nasara, kuma da shi ne aure. Ina da 'ya'ya guda uku.
Ta fuskar ƙalubale kuma fa?
To ƙalubale ai dole ana fuskantar ƙalubale saboda akwai bugewa, zan buge In fasa ɗan yatsa sai na je na huta. Wani lokacin ma in tafi hutun kwana 2, sati ɗaya. A hakan ga iyali kuma Allah dai yake tallafawa.
To wane jan hankali za ka yi ga matasa?
Matasa irin jan hankalin da zan musu a kai shine, misali dai ni kamar ni zan iya zama a bakin titi ko bakin danja in ce a taimaka mun ko dinga yawo wajen 'yan uwa ina cewa a taimaka amma na tsaya ina neman na kaina. To suma ƙalubale a gare su. Ya kamata mutum komai ƙanƙantar sana'a ka riƙe ta, ka dinga ka gode Allah ma da ya barka da ranka da lafiyarka har kana da ikon da za ka iya sarrafa abu. Ni kuma gashi ma ban da wata cikakkiyar lafiya amma a haka na daure ina yin sana'ata ba tare da ina wani neman wajen taimaka mun ba.
Wannan fashi ake cewa ba nakasashe sai rago. Hausawa kan ce ta faru ta ƙare wai an yi wa mai dami ɗaya sata. Matar nan mai fafutukar taimakawa mutane su mutu ita ma ta rasu a wani asibiti lokacin da take tsaka da jinya. Zainab Aminu Bakori na da ci gaban wannan labari.
Ana Estrada ta mutu ne bayan da likitanta ya bata maganin da ya wuce kima. Wakiliyar BBC ta ce a cikin wata sanarwa da lauyanta ya fitar, ya ce ta rasu ne ta hanyar da take fata, domin dai tana ta ƙoƙarin ganin ta kashe kanta tsawon shekaru 8. Ana Estrada dai ƙwararriya ce a ɓangaren sanin halayyar ɗan adam, ta kuma yi fama da jinya na tsawon shekaru.
Ai dama komai da lokacinsa. Yanzu kuma lokaci yayi da za mu je fanninmu na neman taimako, inda za mu fara da takardar wani bawan Allah mai suna Auwalu Sani, wanda yake fama da larura daban-daban, ciki kuwa har da ciwon hanta, da mahukunta wani asibiti mai zaman kansa ke buƙatar naira 750,000. Ya ce ba shi da halin waɗannan kuɗaɗe. Sai kuma takardar wani bawan Allah da asibitin ƙashi na Dala suka rubuto masa wasu magunguna kafin a yi masa aiki, har na naira 75,000. Shi ma ya ce ba shi da halin waɗannan kuɗaɗe. Sai kuma wata mata wadda ta ƙone a jikinta kuma mahukunta asibitin Murtala suka rubuto mata naira 25,000 domin ta sayi magunguna. Dukkaninsu suka ce ba su da halin waɗannan kuɗaɗe. To da fatan jama'a za a haɗu a taimaka baki ɗaya. Duka-duka a nan filin na Inda Ranka zai ɗisa aya, a madadin jagora Nasiru Salisu Zango sai abokanan aiki, Amina Abdu Baka Noma da Yusuf Ali Abdallah, Bashir Sharfaɗi, Abdulrahman Ado Baba da Abdulrahman Hamisu na Madina da suka yi ɗawainiyar sada ni da ku. Samira Sa'ad Zakirai da na gabatar nake cewa mu huta lafiya. Daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.